Na ga ta kaina, babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, ka yi mana sutura, ka ba mu arziki marar yankewa. Wallahi duk wanda yake da arziki Allah ya jarrabe shi da karayar arziki, yana cikin tashin hankali da sai mai imani ne ke iya jurewa. Wallahi wani ma na iya haukacewa idan ya juya ya ga abin da ya fi ƙarfinsa, ya wayi gari ya gagare shi. Zan taƙaita wahalar da suka sha don bana so na faɗi komai, wasu zuciyarsu ba za ta iya ɗauka ba. Domin wannan labarin ya tabbata na gaskiya ne, ba ƙage ba. Har ya kai abincin da za mu saka a bakinmu na neman gagarar mu. Wani zubin ma sai na ɗan yi 'yan dabaru muke samun na ci. Idan Nasir ya fita bai samo komai ba, baya iya shigowa gidan. Haka zai zauna a waje, sai dai idan yarana sun ɗan fita waje sun gan shi, za su rugo su gaya min. A nan zan gane bai samo komai ba. Ni kuma zan zura hijabi na na fita na tsugunna a gabansa na bashi baki akan kar ya damu. Allah na sane da mu. Baya iya ɗagowa ya kalle ni, balle ƴaƴana da suke kallon sa, sabida yunwar da suke ji. Gani suke idan suka gan shi ya kawo musu abin da za su ci ne. A haka zan riƙe hannun Zahira na zaga unguwar neman taimako ina kuka. Waɗanda suka san mu a baya sukan tausaya mana su ɗan taimaka mana. Idan kuma ban samu ba, haka zan je tsohuwar unguwar mu da ke da ɗan nisa a ƙafa. Na je gidan Maman Manir da bazan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba, saboda taimakon da ta min. Da yake ta san halin da muke ciki, nan da nan za ta haɗa min kayan abinci, mijinta shi ma ya ba mu wani abu. Yanda na fita na bar Nasir, a haka zan dawo na tarar da shi. Sai ya gan mu da leda yake samun kwanciyar hankali. Ni kuwa nan da nan zan sarrafa abin da na samo na ba wa yarana, na zuba wa Nasir. Na je har waje na yi ta roƙonsa kafin ya yarda ya zo ya ci abincin. Dan ce min yake kunyar mu yake ji, muyi haƙuri ya kasa. Kalmar nan na saka ni zubar da hawaye. Yarana kuma sabida yarinta da ba su san halin da muke ciki ba, haka za su zo su yi ta suna so su koma makaranta. Ba su da wancan, ba su da wannan. Ko ma na ba su abincin, su ce min ba su ƙoshi ba. A haka muka rinƙa rayuwa cikin ƙunci. Nasir kuwa ya bi ya saka damuwa a ransa. Abubuwa sai ƙara matse mana suke. Duk inda Nasir ya je neman aiki, ko kuɗi baya samu. Idan kuwa yayi aikin ƙarfi, don abin da yake samowa bai taka kara ya karya ba, yana kawowa za mu siyi abinci mu ci. Na sha farkawa da daddare na ga baya ɗakin. Idan na fita, haka zan tadda shi a ƙofar gida yana kuka. A haka za mu ci kukan mu mu biyu, na masa nasiha ya bani haƙuri, sai mu koma cikin gida. Idan bacci bai zo mana ba, sai mu raya daren muna kai wa Allah kukan mu. A haka muka samu shekara 2 cikin matsin rayuwa. Zuwa yanzu ma waƴanda nake zuwa neman taimako a wajen su sun gaji da ni. Maman Manir kuwa sabida kar ta gaji da ni yasa na daina zuwa wajenta. Sai dai na ɗan shiga gidan masu hali na musu wanke-wanke ko wanki ko shara, su bani na abinci na zo na bawa yarana. A haka wata rana na je gidan wata baiwar Allah da ita ma ba zan taɓa manta ta a rayuwata ba. Na nemi ta bani wanki na mata, ta biya ni mu samu na cin abinci. Ta ɗebo min wankin na fara, ina cikin yi ta leƙo, wai na shiga wancan ɗakin akwai kayan yaranta na ɗebo na wanke. Ina shiga ɗakin na ji ta fara min ihun ɓarauniya. Kafin ka ce me, mata sun cika gidan, an zagaye ni, mai dungure min kai na yi, rankwashi na na yi. Haka suka rako ni har ƙofar gidana suna min ihun ɓarauniya. Na yi kukan, na yi rantsuwa, amma sun ƙi yarda da ni. Ban san mai na yi ma matar ba, ta nemi ta wulaƙanta ni, ta tozarta ni ba. Nasir da ke gida da yara da ciwon baya ya hana shi fita, sabida ɗaukar kaya masu nauyin da yake yi. Jikinsa na rawa ya fito. Duk dauriyarsa haka ya hau hawaye. Suka gama ci mana mutunci suka tafi. Nasir kuwa ya riƙo hannuna ya kai ni har ɗaki, ya tsugunna ya hau bani haƙuri. Ban iya magana ba sabida halin da nake ciki. A haka na ga ya saka doguwar riga ya fita. Bai dawo gidan ba sai wajen 10. Yarana sun saka ni a gaba suna ta kukan yunwa. Zahira ce kawai take gane halin da muke ciki. Niƙi-niƙi na ga ya shigo da kayan abinci. Cikin murna na miƙe ina tambayar sa ina ya samo. Yace kar na damu, na ɗora wa yaran abincin. Nan da nan na dafa musu abincin, suka hau ci kamar ba su taɓa cin abincin ba. Ni kuwa tambayar Nasir kawai nake, ina ya samo kayan abinci. Sai a nan yake ce min ai Lukman ne ya taimaka masa, yaron shagonsa, ya haɗa masa da 2,000.
Lokacin da kuɗi ne mai ɗan yawa. Sosai na hau shi wa Lukman albarka. Nasir kuwa ya riƙo hannuna yana bani haƙurin halin da ya jefa mu na gazawar da yayi. Ni kuwa na rufe masa baki ina ya bari, jarabta ce ta Allah. A ranar sai da muka kai 12 muna hira. Cikin siga Nasir ya bani amanar 'ya'yansa da sam ban kawo komai ba. A kuma ranar muka samu natsuwa da juna, wanda rabonmu da samun natsuwar har mun manta sabida tashin hankalin da muke ciki. A haka bacci yayi awon gaba da ni. Nasir ya tashi ya tsarkake jikinsa, ya ɗauko wani leda ya zuba kayansa kala biyu, ya ijiye wa Na'ima wasiƙa a ƙarƙashin filonta. Ya duƙa ya sumbaci gashinta yana kuka. Ya bi 'ya'yansa ya sumbace su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ƙare musu kallo yana hawaye. Cikin sanda ya bar gidan nasa. Nasir bai yi minti 5 da fita ba, na kai hannuna wajen da yake kwance a gefena. Na shafa na ji ban ji shi ba. Miƙewa na yi zaune da sauri, haka kawai na ji faɗuwar gaba. Duk da na saba farkawa ban gan shi ba, amma duk da haka yau sai nake jin wani irin tsoro. Durowa na yi daga kan gadon, na fara kiran sunansa. Na yi hanyar ƙofa bayan na leƙa banɗakin ban gan shi ba. Haka kawai na tsinci jikina da rawar tashin hankali. Ban damu da tsakar dare ba ne, na ware murya na fara ƙwala masa kira. Na buɗe ƙofa da sauri na fita waje. Duk tsoro na ci gaba da ƙwalawa Nasir kira. Na ƙara komawa ɗakin mu. Wai na duba ko dai yana ɗakin ni ce ban gansa ba. Ina Nasir ya je da tsohon daren nan? Tuna amanar 'ya'yansa da ya rinƙa bani ɗazu kamar yana min hannunka mai sanda, yasa na ƙara jin faɗuwar gaba da tsoro. Na hau ƙwalawa masa kira ina ƙara shiga banɗaki. Tsabar gushewar hankali har ƙarƙashin gado na leƙa ban gan shi ba. Rawar da jikina ya ɗauka yasa na samu waje na zauna a gefen gadon. Ina ƙara kallon agogo. Ƙarfe 3:20. Ba yau na saba farkawa na duba Nasir na ga baya nan ba, amma baya wuce ƙofar gida. Ina Nasir ya je da daddaren nan? Na riƙe zuciyata da ke bugawa. Tunani iri-iri na zuwar min a zuciya. Ƙara miƙewa na yi don na yi waje. A wajen miƙewar hannuna ya kai kan filonsa. Hannuna ya taɓa farar takarda da ya saka min wani irin faɗuwar gaba tare da rawar jiki. Cikin kakkarwa kamar wacce ta yi arba da mugun abun tsoro na ɗauki wasiƙar. Tunanin lokacin da na taɓa ijiye wa Nasir wasiƙa na faɗo min a raina. Warware wasiƙar na yi. Numfashina na sama-sama. Ina jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum matata, uwar 'ya'yana. Na'ima, a lokacin da zaki ga wasiƙar nan, ƙila na daɗe da nisa. Na'ima, Allah ya miki albarka. Ina rubuta wasiƙar nan ne cikin raunin zuciya da hawaye da rashin mafita. Na'ima, dauriya nake yi a gabanki, amma ni kaɗai na san ciwon da nake ji a zuciyata game da rayuwar da muka tsinci kanmu. Ba a son raina kike fita neman abin da za mu ci ba, har ya kai Na'ima yau a garin nema an ƙala miki sharrin sata. Ba zan iya jurewa ina ganin kina shan wahala ba. Na kasa baku kulawar da ya dace, na kasa sauke muku haƙƙinku da ke kaina. Shekara 2 kenan rabon yarana da makaranta. Da yanzu Zahira da Nadiya sun isa shiga makarantar gaba da firamare ɗin. Ganin ku a cikin irin wannan halin na iya sawa na yanke jiki na faɗi, ko zuciyata ta buga. A yau da aka tozarta ki Na'ima, zuciyata ta yi min ciwo. Ina ganin kamar duk laifina ne. Da a ce na nemo da baki fita ba har a miki wannan tozarcin. Hakan ne yasa ina fita ɗazu na yi ta bin mutane irin waɗanda na taimakawa a baya ko za su taimaka min. Sai Lukman ne ya taimaka min na samu wannan kayan abincin da kuɗin da kika ganni da shi. Na'ima, na gaji da ganin ku haka a wahalce. Hakan ne yasa na yanke tafiya zuwa wani garin na nemi kuɗi, ko Allah zai saka na samu kuɗi. Don Allah ki saka ni a cikin addu'arki. Ga amanar yarana, ki yi haƙuri da tafiyar da na yi. Na san za ki ji ba daɗi, amma gani nake kamar hakan shine mafi alheri a gare mu. Tunda ba ni da amfani idan na kasa ciyar da ku, na shayar da ku. Don Allah ki kular min da yarana. Ki yi haƙuri, na bar ku a hannun Allah. Insha Allahu zai kular min da ku. Ban iya ƙarasa karantawa ba, na fita a guje ina ihun kiran Nasir. Daga ni sai rigar bacci, ƙafata ba takalmi. Duk da karnukan da ke ta haushi, haka na fita a guje. Na bi layin da zai fitar da ni titi. Kamar mahaukaciya ina Nasir ka dawo, kar ka min haka, kar ka tafi ka bar ni. Wallahi na san Allah ne ya jarabce mu, Ba kasawa kai ba. Ya zaka gudu ka bar ni da yara biyar, Nasir? Kar ka manta fa, kai kaɗai gare ni. Kuka nake sosai, ina gudu, ina dube-dube ko zan gan shi. A haka na je har titi, ban ga kowa ba akan titi. Na durƙushe ina ihun kuka ina surutai. Ban ankara ba sai kiran sallah na ji. Gwiwa a sage kamar wacce aka yi wa mugun duka na tashi na koma gida. Ji nake ina ma mafarki nake. Ta ya Nasir zai gudu ya bar ni muna cikin wannan halin? Ta ya Nasir zai gudu ya bar ni da yara? Ina ilimin Nasir da ya kasa tawakkali ya jure jarabtar da Allah ya mana? Da ƙyar na yi wankan tsarki ina kuka. Sallah ma ba a nutse na yi ba. Ina idarwa wani irin mugun zazzaɓi ya rufe ni. Takarda da ya rubuta min na riƙunƙume a hannuna. Ina kallon su Zahira suka shigo ɗakina da sallama. Dan su ma sun saba da asuba suke sallah. Suna idarwa ɗakina suke zuwa su gaishe ni. A haka za mu zauna gaba ɗaya don karatun da suka iya mu hau yi gaba ɗaya. A haka Nasir ke dawowa daga masallaci ya same mu. Shi ma sai su gaishe shi. Zahira na da 14 lokacin, tana da wayo da hankali. A guje ta ƙaraso wajen da nake kwance. Ta riƙo hannayena tana, "Umma, baki da lafiya ne?" Dukansu zagaye ni suka yi. Ni kuwa ganin su yasa na ƙara fashewa da sabon kuka. Zahira ita ma kukan ta fara yi. Don haka take ko yaya ta ganni a cikin damuwa, ita ma nan da nan take shiga cikin damuwa. Da ƙyar na tsagaita kukan da nake, na ce ta dafa musu abinci su ci, don ba laifi ta ɗan iya. A ranar dauriya kawai na rinƙa yi sabida yarana da na ga sun fara shiga cikin damuwa. Tafiyar Nasir sosai ya karyar min da gwiwa, ya saka ni cikin tsananin damuwa. Bana rabo da hawaye. A haka muka ci wata ɗaya, kullum haka nake zuba ido na ga ko Nasir zai dawo. Har ta kai ma bana rufe ƙofar gidan. Ban fara shiga tashin hankali ba sai da kayan abincinmu ya ƙare. A nan na fara tunanin hanyar da zan nemo wa yarana abinci. Sai nake jin kamar nauyi ya ƙarar min, kamar ba zan iya kula da yaran ni kaɗai ba. A haka na fita shiga wannan gidan shiga can. A haka na tattara abin da na samu, na dawo gida na ɗan mana abin da yarana za su ci. Haka nake hana cikina sabida yarana su ƙoshi. Idan ka ganni za ka ɗauka na shekara ina jinya sabida ramar da na yi. Duk dare sai na yi kuka. Idan na gaji sai na ɗaura alwala na kai wa Allah kukana. Rabin addu'ata akan Nasir ne, Allah ya kare min shi, ya dawo min da shi lafiya. Rayuwa babu Nasir sosai ya ƙara min zafi kan zafi. Dan ya kai yanzu idan na fita wani zubin bana samo mana abin da za mu ci. A haka zan zauna da yarana mu ci kukanmu tare na ba su ruwa. A ranar daga kan Nadiya zuwa Rahima ba su iya rintsawa ba sabida yunwa. Na kuma rasa yadda zan yi, dan duk inda na je ban samu komai ba. Gabanin asuba bacci yayi awon gaba da su. Ina idar da sallah na saka hijabi na na fita. Ban san mai yasa bana son na yi bara ba. Gidan Maman Manir na tsinci kaina da nufa. Ba ma su tashi ba lokacin da na je. Ƙwanƙwasar da na yi yasa suka buɗe. Mijin Maman Manir ne ya buɗe ƙofar. Yana gani na yi saurin cewa na shigo. Da fatan lafiya. Ban iya ce masa komai ba. Ina ganin Maman Manir na zube a ƙasa na hau kuka. Ita kuwa ta saki salati tana tambaya ta mai ya faru. Da ƙyar na tsagaita kukan da nake, na bata labarin tafiyar da Nasir yayi ya bar ni da yara, da irin wahalar da nake sha. Har jiya ma ba mu samu mun ci komai ba. Nan da nan ita ma Maman Manir ta hau zubar da hawayen tausayina. Ta hau cewa Nasir bai kyauta ba da ya gudu ya bar ni ba. Mijinta kuwa ya hau faɗan mai yasa ban zo sun bani wani abun ba. Su kansu sun san halin da muke ciki. Ba za su gaji da mu ba. Dan shi ma Nasir ya masa alherin da ba zai taɓa mantawa ba. Cewa Maman Manir yayi ta tashi ta ɗan harhaɗo mana kayan abinci. Jiki na rawa ta miƙe ta shiga store ɗinsu. Shi kuma ya koma cikin ɗaki. Jim kaɗan da shigarsa ya fito hannunsa riƙe da 50-50 sababbi mai yawa. Ya miƙo min. Jiki na rawa na amsa, na fashe da kuka ina zabga masa godiya. Shi kuwa ya ce 5,000 ne. Don Allah ki ja jari ko yaya ne ki rinƙa wani sana'ar a gida da zai riƙa shigo miki da kuɗi. Allah yana sane da ku. Wata rana sai labari. Allah ya dawo da Nasir lafiya, ya ƙara rufe asiri. Ba zan taɓa manta mutanen nan a rayuwata ba. Duk ƙanƙantar alheri idan ka min bana mantawa. Shi yasa har na mutu ina yi wa mutanen nan addu'ar dacewa duniya da lahira.
Sai da ya fice daga gidan da ya ga ina ta masa godiya. Maman Manir kuwa ta kusa ciko min bakin buhu da kayan abinci, har da suturun yaranta da za su yi wa wasu daga cikin yarana. Ni ma ta bani nata wajen kala huɗu, don ina fama da rashin sutura har 'ya'yana. Har bakin titi ta rako ni, na rinƙa zabga mata godiya. Tana tafiya na fara zabga sauri. Ƙyashin ma taɓa kuɗin da suka bani na hau mota nake, sabida kar ya ƙare. Ina isa gida na tarar da duk sun yi rubda ciki suna hawaye, har da Zahira da take da juriyar yunwa. To masu sauraro.